Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda, kashi na 11, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Da ƙyar Anty Mary ta ja Samantha suka bar ɗakin, ta shiga da ita wani ɗakin da ta rufe da mukulli. Samantha ta sulale ƙasa ta haɗe kanta da tiles ɗin ɗakin. Anty Mary da damuwa ta ce, "Rebecca, waye wannan mutumin? Me haɗin ki da shi?" Kasa cewa komai Samantha ta yi, idonta a rufe. Zama Anty Mary ta yi a gefen gado ta yi tagumi, tana jin su Momi na bubbuga ƙofa kamar za su cire suna ƙunduma zagi. Daga ƙarshe suka gaji suka bar wajen. Samantha ta miƙe da ƙyar ta hau gado ta rufe ido. Mary ta bi ta da ido ta girgiza kai cike da damuwa. Har ƙarfe 11 Samantha bata buɗe ido ba, sai dai ba bacci take ba. Miƙewa Mary ta yi ta shiga bayi. Samantha ta juya a hankali ta ga ta rufe ƙofar. Miƙewa ta yi ta sauka daga kan gadon. Da sauri ta buɗe ƙofa a hankali, kamar ƙiftawar ido sai ga ta ta zo downstairs. Blessing na zaune a falon, tana ganin ta ta miƙe da damuwa ta ce, "Sister Rebecca, ina za ki kuma? Kin san fa kina cikin matsala, please kar ki fita." Hawaye cike a idonta ta ce, "Please kar ki ce komai, kawai ki ce baki ganni ba." Daga haka ta fice da gudu jin buɗewar ƙofa a sama. Blessing ma ta shige kicin da gudu, ko takalmi babu a ƙafarta ta fice gidan gaba ɗaya. Aiko Mary na jin buɗewar ƙofa ta fito da sauri, ganin ɗakin wayan ta fice waje daidai lokacin da Momi ma ta fito da su Sara. Mary ta fara kalle-kalle hankali a tashe. Momi na ganin haka ta ɗaura hannu a ka, ta fara sauka stairs tana cewa, "Ai ni shi kenan na shiga uku, na lalace gaba ɗaya." Guduwa fa ta yi. Duk suka bi suka tada hankulansu. Momi ta dinga ƙwala ma Blessing kira ta fito da sauri. A tsawace ta ce, "Ina Rebecca?" Girgiza kai ta yi a tsorace ta ce, "Madam, ni ina kicin nake ai." Kamar mahaukaciya Momi ta fita falon ta dinga ƙwala mai Inusa mai gadi kira. Ya fito cikin tashin hankali ta ce, "Inusa, Samantha ta fita ne?" Inusa ya ce, "Eh, yanzun nan ta fita." Da gudu su Anty Sara suka fice don bin bayanta. A tsawace Momi ta ce, "Me yasa ka bar ta ta fita?" Mai gadi ya ce, "Madam, ai ba yau ta saba fita ba, in dai za ki kwana a church yawanci ba ta kwana a gidan nan. Sai da asuba take dawowa. Na yi zaton yau ma kin je kwana a church ne shi yasa." Wani ƙara Momi ta yi ta ɗaura hannu a ka ta ce, ta kirawo Yesu, "Ai ni na ce dama na shiga uku. Rebecca ba ta kwana a gida. Ina take kwana?" Kuka sosai ta fashe da shi. Daga haka ta bi bayan su Sara ita ma da gudu. Yau kam Samantha ba ta ji tsoron karnukan da ke haushi ba. Neman tsoron ta yi gaba ɗaya ta rasa. Gudu kawai take don ta san da wuya idan ba a san ta fita ba yanzu. Tunanin hakan ya sa jikinta ya ɗau rawa, a zuciyarta kuwa addu'a take Allah ya sa Abu Turab bai rufe gate ba, don ta san idan ta tsaya bubbugawa za a iya riske ta kuma tata ta same ta kenan a wajen su Momi. Tana isa gate ɗin ta tura shi ta ji a rufe. Kasa bubbugawa ta sai haki take. Hasken torchlight ta dinga hangowa daga nesa. Ai bata san lokacin da ta fara buga gate ɗin ba. Abu Turab da ke zaune ya riƙe kai a falo don ya rasa me ke damunsa tun bayan dawowarsa gida. Ya miƙe da sauri kamar dama jiran bugan gate ɗin yake. Ya fito ya ƙarasa ya buɗe, yana ganin ta kuwa ya jawo ta ya rufe gate ɗin gam. Sulalewa ƙasa ta ya bi ta da sauri hankali tashe ya ce, "Me yake faruwa ne, Samha?" Miƙewa ta yi da sauri ta shige falo, ya juya ya bi bayanta. Zaune ta yi a falo ta haɗe kai da gwiwa ta dinga rusa kuka. Wani mugun tashin hankalinsa ya yi, ya ɗago ta ya ce, "Don Allah ki min magana." Bai rufe baki ba ya ji ana bubbuga ƙofa kamar za a cire. Miƙewa ya yi da sauri ta riƙo shi cikin rawan murya ta ce, "Please kar ka je, Momi ce." Kallon mamaki ya dinga mata, lokaci ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Su kuwa ba su fasa buga gate ɗin ba. Ga haushin da karensa ke yi duk ya cika gidan. To bai son a ji a cikin gida. Ya durƙusa cikin kwantar da hankali ya ce, "Look Sama, bari in je, na san me zan yi. Tashi ki shiga ɗaki."
Cikin kuka ta ce, "Don Allah kar ka je, please." Riƙe hannunta ya ce, "No, yanzu za ki ga sojojin nan gaba ɗaya sun zagayo gidan nan sun yo ta nan, sannan kuma ba na son haka. Na ce maki na san abin da zan yi." Kasa cewa komai ta yi, sai dai duk jikinta rawa yake. Ya miƙe da sauri ya fita. Ai kuwa sai ga sojoji har uku suna tahowa. Ya ɗan kalle su ya ce, "No, ba wani abu ba ne, ƙila emergency ne, ku yi wucewarku kawai." Juyawa suka yi gaba ɗaya, sai da suka sha kwana sannan ya isa gate ɗin karensa ya buɗe. Karen ya fito kamar jira yake ya nufi gate ɗin. Abu Turab ya bi bayansa, lokaci ɗaya ya buɗe gate ɗin, amma ya tare yadda karen ba zai iya fita ba. Ya matsa fuska ya dinga yi kamar mai bacci ya ce, "Any problem?" Bai gama rufe baki ba Momi ta cakumo shi tana haki ta ce, "Ka fito min da ‘yata, kar in cinna wa gidan nan wuta yanzun nan, fito min da ‘yata na ce ma." Wani kallo ya dinga yi mata ya ce, "Ban gane ba." Wani ihu ta yi ta ce, "Ba ka gane ba ko? To wallahi yau sai na tara maka jama'a, kawai ka fito min da ‘yata ko kuma." A fusace Sara ta banke sa za ta shiga gidan, ya hankaɗa ta waje. Daga haka ya matsa karensa ya fito ya dinga wani irin haushi yana tsalle-tsalle, duk suka koma baya da gudu. Sai dai fa hakan bai sa Momi ta rufe baki ba, duk ta zama kamar wata zautacciya. Can ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "Yesu, me na aikata ne na cancanci wannan hukunci? Saboda me daughter ta, me yasa?" Ta dinga Vivian ta dinga janta tana cewa, "Sister Raquel, mu je kawai, gobe sai mu je station, kin ga karen nan sai ya iya cizon mu." Da ƙyar suka ja ta tana kuka sosai ganin kare ya dage zai iya cizon su. Don ma Abu Turab na kiransa suna barin wajen karen ya dawo. Abu Turab ya jawo sa ciki sannan ya rufe gate ɗin. Ya shiga falo ya sa key. Duk jikinsa ya yi sanyi ya ƙarasa bedroom. Zaune ya ganta a ƙasa ta haɗe kai da gwiwa tana rusa kuka. Durƙusawa ya yi a gabanta cikin sanyin murya ya ce, "I am sorry Samha, forgive me please. Saboda na san ni na haddasa miki wannan matsala." Ƙin ɗago kanta ta yi, ya yi shiru ma ya rasa abin da zai ce. Can ya miƙe duk jikinsa a mace ya shiga bathroom. Ruwan ɗumi ya haɗa mata ya fito da towel ya durƙusa gabanta ya ce, "Please ki tashi ki yi wanka sai ki kwanta. Saboda za ki fi jin daɗin jikinki." Ganin ba kula shi za ta yi ba ya ɗago ta ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Bai san lokacin da ya rungume ta ba ya ce, "No please Samha, ki daina wannan kukan." A hankali ta dinga kukan ya ɗago ta ya cire mata ɗan kwalin abayar kanta sannan ya ɗaga abayar ya sauke ta da sauri. Murya can ƙasa ya ce, "To tafi tafi bayi ki cire ragowar." Kamar iska zai hura ta ta miƙe sai kuma ta buɗe tafin hannunta har lokacin zoben nan ne bata bari sun haɗa ido ba ta saka a finger ɗinta ta nufi toilet domin yin wanka. Bayan kusan minti 20 ta fito ɗaure da towel, gaba ɗaya ta mance da ganinta ka san ba ta cikin hankalinta. Suna haɗa ido ta kalli towel ɗin ta juya da sauri bin bayanta ya ce, "No, kar ki mai da kayanki, bari na baki wasu." Rigar sanyi ya ɗauko doguwa ya bata sannan ya fito. Goge jikinta ta yi ta saka rigar da ya sauko mata har ƙasan cinya sannan ta fito. Sai ta ga gaba ɗaya baya ɗakin, gashinta ta ɗaura ta kwanta haɗe da lumshe ido riƙe da kwaf ɗin tea ya shigo ɗakin har ya ƙaraso inda take bata buɗe ido ba. Ya ajiye kwaf ɗin murya can ƙasa ya ce, "Samha." A hankali ta buɗe rinannun idanuwanta ta kalle shi. Ya saka mata lallausan murmushin kwantar da hankali ya ce, "Tashi ki sha tea zai taimaka miki." Shiru tai bata ce komai ba kuma bata tashi ba. Ya kamo hannunta ya ce, "Kin ji?" Miƙewa ta yi zaune ta yi ba tare da ta kalle shi ba. Ya ɗau tea ɗin ya miƙa mata ta karɓa ta kai baki. Da yake shayin babu wani zafi rabin kwaf ɗin ta sha ta miƙa masa. Ya ce, "No, daure ki shanye don Allah." Girgiza kai ta yi cikin sarƙewar murya ta ce, "Na ƙoshi." Karɓa ya ajiye, ya miƙe ya nufi gaban mirror ya ɗauko paracetamol guda biyu ya ɗau ruwan roban da ya rage ya dawo ya miƙa mata. Ba musu ta karɓa ta buɗe ruwan ta sha maganin. Ya karɓi ruwan ta koma ta kwanta ta lumshe ido. Lulluɓe ta yayi da blanket a can ɗakin don can ɗakin a kunne yake. Ya kusa awa ɗaya zaune kafin ya miƙe, ga shi 12 ya wuce.
Washegari yana dawowa daga masallaci ya haɗu da Mami da ke ƙoƙarin shiga falonsa. Sosai gabansa ya faɗi, sai ta tsaya ganinsa ta ce, "Sai yanzu ka dawo daga masallaci?" Ya rusuna ya ce, "Ina kwana, Mami?" Ta ce, "Lafiya lau. Su waye ake buga gate jiya, Aliyu?" Rasa abin da zai ce mata yayi, duk hankalinsa ya tashi har ta so gano hakan. Ganin irin kallon da take masa ya dake ya yi maza ya ce, ya ta maza ya ce, "Ki yi haƙuri Mami, a nan unguwar suke, emergency ne, ɗaya daga cikin yaran gidansu ba su da lafiya." Taɓe baki ta yi cikin nuna rashin gamsuwa ta ce, "Ai tun ba yau ba. Tun ba yau ba dama ka iya ƙarya." Shiru ya bai ce mata komai ba. Ta ce, "Na ga alamar gaba ɗaya ka tsaya a nan. Kana yin zamanka a cikin nan, kana yin wasu abubuwan da ma ya fi na da. Bari dai abbanka ya dawo." Daga haka ta juya ta bar wajen, ya bi ta da kallo a sanyaye. Cikin rashin kuzari ya shiga falo ya ƙarasa bedroom ya ganta durƙushe jikin gado ta haɗe fuskarta da gado. Ƙarasawa ya kusa da gadon da sauri ya ce, "Me ya faru, Sama?" Ɗago kai tai tana kallon shi da idonta da suka tashi daga gani kusan ta ci kuka take yi gaba ɗaya cikin dare. Ya durƙusa kusa da ita da damuwa ya ce, "Samha." Sauke idonta ta yi ta ce, "Addu'a nake." Sai a sannan hankalinsa ya ɗan kwanta ya ce, "Okay, tashi ki je ki yi wanka. Amma fa ki sauri saboda kin ga gari ya kusa wayewa. Za mu fita kafin su mom ɗinki su dawo." Tana jin haka kuwa ta miƙe ta nufi bathroom. Duk tausayinta gaba ɗaya ya cika shi, yanzu duk shi fa ya ja mata wannan abubuwan da take ciki, kuma ko kaɗan ba ta nuna tana jin haushinsa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi wanka ta wanke baki sannan ta fito, ta ga babu shi a ɗakin, ta rakuɓe gefe ɗaya don ta san gaskiyarsa su Momi na iya zuwa yanzu. Shi kan main house ya nufa, ya ji alamar Mami na kicin da mai aiki. Ya haura sama da sauri ya shige ɗakin su Ilham, duk sun koma bacci. A hankali ya buɗe press ɗinsu yana ƙarewa kayayyakinsu kallo. Ganin kamar Samantha ta fi son abaya ya ɗau wani abaya baƙi da veil ɗinsa ya rufe gun. Rasa yadda zai fita da kayan yayi, kar ya je ya ci karo da Mami. Bathroom ya shiga ya ɗauko towel ɗinsu ya nannaɗe kayan a ciki ya buɗe window a hankali ya jefar da kayan ƙasa. Yana juyowa ya yi ido huɗu da Ramla da ƙaran buɗe window ya sa ta farkawa tun ba su daɗe da komawa ba bayan sun yi sallah. Miƙewa zaune ta tana kallon shi, ya haɗe rai ya ce, "Ku ba ku da aiki sai na bacci ne a gidan nan? Oya duk ku tashi ku fita daga ɗakin nan, breakfast ɗin ma sai Mami ta je tana yi muku." Yanda ya buɗe murya ya sa duk sauran suka farka. Ya san Ramla na iya leƙa window idan ya fita, don haka sai da ya tabbatar sun fita suna turo baki sannan shi ma ya fita. Da sauri ya zaga ya ɗau kayan ya koma part ɗinsa, har lokacin tana zaune ya same ta. Ya saka mata murmushi ya ajiye mata kayan ya nuna mata gaban mirror ya ce, "Ga lotion da body spray nan, ga kuma turarurruka kala-kala, ki shirya kafin in fito." Daga haka ya shiga bathroom don yin wanka shi ma. Ko kafin ya fito har ta gama shiryawa, tana zaune ta yi jigun-jigun. Miƙewa ta yi ganinsa da towel ta fice daga ɗakin. Bai wani ɗan lokaci ba ya fito sanye da ƙananun kaya, hannunsa riƙe da makullin mota, yana kallon ta ya ce, "Tashi mu je, idan mun fita sai ki yi breakfast." Bata ce komai ba ta bi bayansa, ya nufi gun motarsa yake take ya buɗe mata sannan ya zagaya ya buɗe ya shiga driver seat. Ya fara warming ɗin motar kamar wanda ya tuno wani abu sai ya ce mata yana zuwa ya koma cikin gida. Kayanta na jiya ya ɗauka har da ɗankwalin ya saka a leda sannan ya fito ya buɗe bayan mota ya ajiye ya rufe motar. Gate ya buɗe ya dawo ya fitar da motar ya kuma fitowa ya kulle gate ɗin sannan ya shiga motar ya ja suka bar layin. Sai da suka hau kan main road sannan ya kamo hannunta ya ce, "Samha." Ba ta iya amsawa ba, hakan ya sa ya kuma kiranta. Ta juyo ta kalle shi ya ce, "Gaya min me yake faruwa, me ya faru jiya?" Ganin ta ƙi cewa komai ya sa bai takura ta ba, har sai da suka yi nisa a sannan ya ji cikin sanyin murya ta ce, "Na gaya wa Momi komai." Kallon ta ya da sauri ya ce, "Me kika ce mata?" Tsaf ta gaya masa yadda aka yi jiya, ba ta ɓoye masa komai ba, duk jikinsa ya yi sanyi. Ya yi sanyi ba kaɗan ba, ya kasa ce mata komai.
Kuka take a raunane wanda yake jin hakan a cikin zuciyar shi. Kasa daurewa ya yi fakin ya kamo hannunta biyu cikin sanyin murya ya ce, "Forgive me Samha, ni na janyo miki komai, kuma duk hakan ya faru ne ta dalilin son da nake maki. Kuma ko ma yaya ne kar ki sake ki guje ni, kin ji Sama? Ban taɓa yi wa wata ɗiya mace irin son da nake yi miki ba. Baya ga mahaifiyata, babu wata a cikin zuciyata sai ke. Ina son ki so ni dan ba zan iya kwatanta miki ba ne ba. Ki yarda da ni, na maki alƙawarin har abada ba zan bar ki ba komai wuya da tsanani, kuma kin san alƙawari kaya ne." Hawaye kawai take, wanda hakan ya sa ya ji kamar shi ma ya yi kukan. Ya haɗe hannayensu ya ce, "But ke ma ki min alƙawari ba za ki bar ni ba." Ba ta iya buɗe baki ba banda kai kai da take gyaɗa masa kawai. Sun kusa minti 10 a hakan kafin ya yi ƙarfin halin ci gaba da driving ɗin. Ƙarfe 7 da kusan rabi mota guda na 'yan sanda suka yi fakin a ƙofar gidan su Abu Turab. Kusan 'yan sanda shida suka duro. Buɗe ƙofar wata baƙar mota da ya yi wa motar 'yan sanda jagora aka yi. Momi da su Anty Sara suka fito da wasu maza har uku. Da ganin idanuwan Momi ka san ba ta yi bacci ba daren jiya. Bubbuga gate 'yan sandan suka dinga yi da ƙarfi, kwata-kwata Momi ba ta san main gate ɗin na daga ɗaya ɓangaren ba. Irin bugun da 'yan sandan ke yi ya ja hankalin masu gadi a can gate ɗin. Suka ƙaraso su biyu duk da kayan sojoji a jikinsu suka buɗe gate ɗin. Kallon kallo suka shiga yi tsakaninsu. Wani ɗan sanda cikinsu ya fiddo da ID card ɗinsa yana nuna masa ya ce, "Inspector Benga." Tun kan sojojin su ce komai sai ga Mami da Ramla duk suka ba ta hanya ta dinga bin 'yan sandan da su Momi da kallo. Duk da yanda gabanta ya faɗi hakan bai hana ta dakewa ba, murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, "Sannunku da safiya. Allah dai ya sa lafiya." Momi ta taɓe baki tana girgiza kai ta ce, "Ai babu lafiya har sai kun fito min da 'yata. 'Yata kuma yanzu yanzun nan nake so ku fito min da ita." Da mugun mamaki Mami ke kallonta. Inspector Benga ya ce, "Muna son Hajiya a ba mu dama za mu shiga gidan nan yanzu." Mami zuciyarta da ke bugawa ta matsa da sauri ta ce, "Oh, bismillah ku." Ɗaya daga cikin sojan da ke tsaye ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, sai mun kira Kanal mun gaya mishi." 'Yan sandan suka ce, "Sorry please, amma mu ma a bakin aikinmu muke." Sojan ya ce, "Eh, gaskiya kenan wannan, amma sai mun kira mai gida." A hasale Mami ta ce, "To me zai yi idan kuka kira shi? Zai hana su yin aikinsu ne?" Wani inspector ya ce, "Kawai ku kira shi ku sanar da shi." Cikin ƙanƙanin lokaci sojojin suka kira mahaifin Abu Turab da ke Port Harcourt. A lokacin suka sanar da shi komai. Miƙewa tsaye daga zaunen da yake ya yi shiru kusan na sakan 30 a zuciyarsa kuma yana nanata Aliyu ya kai sau biyar. Can ya gyaɗa kai ya ce, "Okay, ba matsala, su shiga." Daga haka ya katse wayar, 'yan sandan suka shiga gidan tare da su Momi. Iya binciken da duk aka yi gaba ɗaya gidan babu Samantha, babu alamarta, kuma Momi sai kuka take tana cewa, "Yesu, me isa kai min haka? Ya gudan min da ‘yata, na shiga uku. Wallahi duk inda yake sai mun nemo shi, sai ya fito min da ita. Zan ɗaure shi har sai inda ƙarfina ya ƙare. Zai san da ni yake zancen." Mami dai na tsaye a gefe duk jiki a mace. Lokaci ɗaya hawaye ya ciko idonta. Ramla da su Ilham ma banda kuka babu abin da suke. Ɗago kai Abu Turab ya yi da sauri jin an dafa kafaɗarsa ya ga Hajiya Mariya ce. Da mamaki ta ce, "Tunanin me kake haka Aliyu? Gani ga ka na kira ka ya fi sau uku amma shiru." Ajiyar zuciya ya sauke ya lumshe ido ya ce, "Momi, jikina na bani akwai matsala sosai, wani abu zai faru a gida. Saboda zuciyata kin ga sai bugawa take." Cikin kwantar da murya Hajiya Mariya ta ce, "Ka yi addu'a Allah ya kawo komai da sauƙi, ka ji ɗana?" Kai kawai ya gyaɗa mata. Tun shigowarsu gidan ya kasa cin komai. Samantha kuwa tilasta ta Hajiya Mariya ta sai da ta yi breakfast. Daga nan kuma ta kai ta bedroom ɗinta ta kwanta, tana kwanciya kuma bacci ya ɗauke ta.
Ƙarfe 10 da kusan rabi Abu Turab na ƙofar gida a zaune yana danna wayarsa, kiran Abba ya shigo wayarsa. Sosai gabansa ya faɗi kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya ɗaga ya kai kunne ya shiru. Daga ɗaya ɓangaren Abba ya ce, "Kana ji na? Ka taho gida yanzu yanzun nan, ina jiran ka. Kuma yanzu yanzu nake so ba tare da ɓata lokaci ba." Kasa cewa komai ya yi, jikinsa ya yi sanyi sosai. Ya yi ƙarfin halin miƙewa ya shiga gida. Zaune ya samu Hajiya Mariya a falo, hannunta riƙe da Hisnul Muslim. Ya isa gabanta ya durƙusa ya ce, "Momi, wai kin ce Abba in zo? Ni na san gaba ɗaya ba daidai ba, tunda har na ji zuciyata tana ta bugawa." Ita kanta sai da ta ji hankalinta ya tashi. Ya girgiza kai ya ɗaura kansa a kafaɗarta cikin sanyin murya ya ce, "Momi, ni ba zan iya rabuwa da ita ba. Ban san irin son da nake mata ba." Ɗago kansa ta yi ta ga hawaye a idonsa, wanda hakan ya ba ta mamaki sosai. Anya ma ita ta taɓa ganin hawayensa kuwa? Ta girgiza masa kai ta ce, "Ka zama namiji mana Aliyu, ka je yanzu kawai ka nuna masu ba ka san wani abu a kanta ba, ni kuma insha Allah zan kula da ita a nan. Ba zan bari wani abu ba zan bari ta je ko ina ba. Tashi ka dai tun da ya ce yana jiran ka." Miƙewa Abu Turab ya jiki ba ƙwari ya fita. Har ya isa gida gabansa bai daina faɗuwa ba. Kallon motar 'yan sandan da ke bakin gate har lokacin ya dinga yi. Can ya dake ya fito ya rufe motarsa ya shiga gidan. Ko kallon 'yan sandan da ke tsaye a tsakar gidan bai yi ba, ya nufi inda ya hango abbansa da ke tsaye sanye da yunifom, da gani ka san saukarsa kenan. Mami na tsaye daga gefensa, ga Momi da tawagarta, da alama shi kaɗai ake jira. Yana isa kuwa Abba ya sauke masa lafiyayyen mari ya sunkuyar da kai ƙasa ya kasa ɗagowa. Cikin tsananin fushi Abba ya ce, "Ina ka kai 'yar mutane?" Da sauri ya ɗago kai ya ce, "'Yar mutane kuma Abba?" Komawa baya ya ganin Abba zai kuma marinsa. Ya zaro ido ya ce, "Ni babu wata yarinya da ke guna Abba. Gun aiki na fita. Ni ban san komai akan wata yarinya ba." Cakumosa Momi ta cikin tsananin fushi ta ce, "Ƙarya kake munafiki alƙungumi, ga shi har ka koya wa 'yata ƙarya, na rantse muku ya san inda take, don haka ya fito min da ita, idan ba haka ba sai dai a tada Najeriya gaba ɗaya, babu ruwana da waye ubanka, ku fito min da yarinyata." Cikin kuka sosai ta ƙare maganar ta sake shi, ta ɗaura hannu a ka ta ce, "Na shiga uku na lalace." Abba ya dinga yi ma Abu Turab wani kallo. Mami kan banda hawaye babu abin da take, kasa kallon inda Mr. David ke tsaye. Kasa kallon inda Mr. David yake a tsaye rungume da hannunsa Abu Turab ya cikin sanyin murya ya ce, "Abba, sharri ne kawai ake son a yi min. Ni ban san komai akan haka ba. To ina zan kai 'yar mutane? Za a shiga ciki, za a iya shiga ciki a duba ko tana nan." Tura sa Momi ta yi tana huci ta ce, "Yesu." Ta ce, "Wayyo Yesu, kai baka jin kunyar ƙarya ne? Ina ce jiya birthday ka ja ta kuka je. Ina ce jiya ka ba ta zobe, wai za ka aure ta. Ka mance hanyar jirgi daban ta mota daban? Me ya haɗa ka da wacce ta fito daga very good Christian home da kai kuma musulmi? Babu haɗin ku ko kaɗan, ka fito min da ‘yata kawai. Idan ba haka ba in kashe ka har lahira." Wani kallo Abu Turab ya yi mata ya ce, "Ni za ki kashe kuma?" Girgiza kai ya yi yana kallon 'yan sandan da ke tsaitsaye ya ce, "Ko da maganar nan zai kai mu kotu, ku za ku zame min shaida, kashe ni ta ce za ta yi." Abba ya kalli sojoji uku da ke tsaye gun ya ce, "Ku saka min shi a guard room, ko ba shi ya ɗauke ta ba sai ya faɗi inda take, idan kuma ya ƙi ba sai ta kashe shi ba, ni zan harbe shi da kaina." Ta gefen ido Abu Turab ya kalli sojojin kawai ya tafi kai kansa guard room ɗin kafin ma su nufo inda suke. Cikin tsawa Abba ya ce, "Ku bi shi ku sa shi na ce." Daga haka ya nufi 'yan sandan da ke gun. Momi ta watsa Mami wani kallo tana hawaye ta ce, "Amma kin haifa ma kanki jaraba, don wannan ɗan naki annoba ne a gari." Bibiyan ta ja hannunta suka yi waje tana rusa kuka. Har bayan azahar Abu Turab yana guard room, daga shi sai singlet da dogon wando. Bai wani damu ba don saboda shi ma aka yi guard room ɗin a gidan. Don haka idan da sabo ya ci a ce ya saba. Ko ɗan shekara 15 aka saka a gun sai ya ji jiki, tsabar ƙanƙantar wajen da ga uban zafi, ko ƙwaƙƙwaran motsi bai iya yi, a takure yake waje ɗaya, kansa ma baya iya ɗagawa straight sai a duƙe. Tun bai kai 15 ba Abba yake jefa shi a nan Idan ya yi laifi ya fi awa 5. Haka rabonsa da guard room tun yana ɗan shekara 27, wato shekaru 3 da suka wuce kenan. Ya ɗauko wani magana. Ƙarfe 3 ya ji an buɗe ƙofa daga waje. Ko ba a gaya masa ba ya san Mami ce, don ita kaɗai ke zuwa idan aka kulle shi. Ai kuwa ita ɗin ce, ta durƙusa ta buɗe ƙaramin ƙofar da yake ciki. Da ganinta ka san ta ci kuka, kamar jira yake tana buɗe sa ya fito, duk ya jiƙe jagab da gumi, kasa kallon idonta ya yi, ya dafa gwiwansa a kansa ya sunkuye, don gaba ɗaya jikinsa ya yi tsami, ga wuyansa da ya riƙe gaba ɗaya. Muryarta ya ji ta ce, "Aliyu, ina 'yar mutane?" Bai ɗago ba kuma bai ce mata komai ba. Can dai ya ɗago da ƙyar jin ta yi shiru, tausayinta ya ji sosai. Shi dai ya san tun da ƙwaƙwalwarsa ta fara aiki irin na mutane rabon Mami da samun kwanciyar hankali. Ko da yaushe cikin ɗauko magana yake. Ba babba ba ƙarami ba kuma a kanta ba komai ke ƙarewa, don Abba cewa yake ita ta ɓata shi. Kwanan nan ne ma abun ya lafa bayan ya fara aiki, don ko lokacin yana school hankalin iyayensa ba a kwance yake ba. Kamar zai yi kuka ya ce, "Mami, ni fa ban san komai ba akan maganar nan, kawai dai zalina ake son a ci kawai." Hawaye ne ya gani a idonta ya zube nan a ƙasa ya ce, "No Mami, don Allah ki yi haƙuri." Dakewa ta yi ta ce, "Ina 'yar mutane take, Ali?" Shiru ya kafin ya ɗago kai a hankali ya goge zufar da take fuskarsa ya ce, "Mami." Sai kuma ya shiru, sauke idonsa ƙasa ya ce, "Tana nan." Mami ta durƙusa gabansa ta ce, ta ɗago kansa ta ce, "A ina?" Kallonta ya murya can ƙasa ƙasa ya ce, "Mami, Mami, ita nake so, sannan kuma ita nake so na musuluntar." Komawa baya Mami ta yi da mugun mamaki tana kallon shi kamar idanuwanta za su fito. Cikin rawar murya ta ce, "Aliyu." Marairaice mata ya ce, "Mami, ni idan ban aure ta ba Allah zan iya mutuwa wallahi. Sannan kuma ni in ba ita ba ba zan yi aure ba." Hawaye ne ya cika idonsa wanda rabonta da ganin hakan tun yana ɗan shekara 10. Ko me za ka yi masa ba za ka taɓa ganin hawayensa ba, sai dai idonsa ya yi ja kawai, ƙirjinsa ya yi sama-sama da ƙasa. Tsabar ɗacin rai da rashin ji irin nashi, ya ɗaura kansa a jikinta muryarsa na rawa ya ce, "Momi, ita ce first love ɗina kuma ina son ta sosai, ni ba zan iya rabuwa da ita ba, kuma Mami, idan na musuluntar da ita ladan zan samu fa." Hawaye kawai Mami take, duk jikinta ya yi sanyi, ita kam tana ganin jarabawa tun kafin ta haifi Aliyu. Ta saita kanta cikin sanyin murya ta ce, "To tana ina?" Da kamar ba zai faɗa mata ba, sai kuma ya ce, "Tana gidan Momi." Da mugun mamaki ta ce, "Mariya?" Ya yi shiru bai ce komai ba. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali, jin ta yi shiru ya ɗago ta da sauri ya ce, "Mami, please kar fa ki ce wa kowa komai. Don Allah kar ki faɗa Mami." A ruɗe ya ƙare maganar, cikin kwantar da murya ta ce, "Ka gwammace ka yi ta shan wahala kenan? To ai shi kenan, shiru zan yi da bakina, idan ma ya kashe ka, kai ka ja ma kanka. Tashi ka shiga ciki kafin a gan mu. Dama cewa yake ni nake supporting ɗinka." Kallon ɗan kurkukun ya yi kafin ya marairaice ya ce, "Mami, ƙishi nake ji sosai." Miƙewa ta yi tana zuwa sannan ta fita. Ya fi kowa sanin halin Mami, ya san wannan duk pretending take masa. Ya kalli mukullan da ke ciki ajiye a ƙasa bayan ta buɗe shi. Ya ɗauka da sauri ya cire guda biyu ya tona ƙasa ya ɓoye a cikin ɗan room ɗin. Yana nan durƙushe yana yi yana leƙa sojojin biyu da ke tsaye a wajen har ta dawo. Ya sunkuyar da kansa da sauri, ruwan babban roba ya ɗauko ta ɗauko mishi mai sanyi da kuma Hollandia yogurt. Sai dambun nama da ke cikin plate ta ɗauko ta bashi. Karɓar ruwan ya sha ya kusan rabi. Key ɗin da ke ajiye kawai take kallo. Can ta ɗauka tana dubawa tana auna nauyin. Direct ta ce, "Ka cire key a nan, to ba ni." Da sauri ya ce, "Key kuma Mami?" Wani kallo ta yi masa ta ce, "Miƙe tsaye." Yana tashi ta sa hannu a aljihunsa ta dudduba ta ga babu. Ta leƙa guard room ɗin nan ma bata ga alamar key ba. Ta ce, "To shiga ciki." Shiga ciki. Ya ajiye ruwan hannunsa, fuskar nan tasa kamar zai yi kuka, ya durƙusa ya shiga ta tura masa.
Abubuwan da ta kawo masa sannan ta rufe gun. Ta juya ta nufi ƙofa, ya bi ta da kallo yana murmushi har ta fita. Ko minti 10 ba a yi da fitarta ba ya sa key ya buɗe gun a hankali ya fito, ya ɗau shirt ɗinsa ya saka. Ya kakkaɓe sannan ya saka takalman shi ya nufi ƙofa da sauri. Lokaci ɗaya ya banke ƙofar ya fice da sauri kafin sojojin su ankara. Ai kuwa suka bi shi da gudu, gudu yake kamar jirgi zai tashi sama. Wani soja ya ciro usur a aljihunsa ya dinga hurawa. Ai kuwa sai ga sojoji har uku sun fito. Abba ma ya fito daga balcony ɗinsa a sama ya runguma hannu da mugun mamaki yana kallon Abu Turab. Komawa ya yi don ɗauko bindigarsa amma kafin ya dawo tuni ya isa gate da ƙarfi ya finciko mai gadin sojan da ke bakin gate ɗin yana ƙoƙarin datse gate ɗin ya wurgar da shi ya fusgo gate ɗin ya fice. Gudu kawai yake kamar zai tashi sama wanda hakan ya tsorata mutane duk suka fara gudu su ma. Ko kallon su bai yi ba har ya iso titi ya tsayar da mai mashin bai jira ya tsaya ba ya afka ciki ya ce mu je da sauri. Mai adaidaita ya ja mashin ɗinsa da sauri don shi ma ya tsorata. Abu Turab ya sauke ajiyar zuciya ya shafe zufar da ke cikin fuskarsa ya buɗe button. Saƙo na musamman zuwa ga masu yi mana ƙorafin ba sa samun labarinmu mai suna Imtihal a inda muke saka shi, in dai ba a kan YouTube ba. To yanzu dai muna sa labarin Imtihal a cikin YouTube cikin wani sabon dandali mai suna Duniyar Hausa Novels. Kawai kai tsaye ku yi searching da sunan Imtihal ko kuma direct ku yi searching da sunan Duniyar Hausa Novels domin samun labarin Imtihal. Kada ku manta idan kun je ku danna subscribe domin samun labarin a duk lokacin da muka ɗora shi a kan YouTube. Muna godiya sosai da sosai da kasancewa da kuke tare da mu.